Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Saƙo mai muhimmancin gaske daga bakin Dr. Abdallah Usman Gadon Ƙaya bayan abubuwan da ke faruwa a Kano game da abin da ake so a liƙa wa Sheikh Lawan Abubakar Triumph haɗe da addu'o'insa. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Kamar dai yadda kuka sani, Dr. Abdallah Usman Gadon Ƙaya na gaba-gaba wajen waɗanda suka fara shiga maganar abin da ake so a yi wa Sheikh Lawan Abubakar Triumph. Inda shi ne mutum, ko kuma in ce shi ne malami na farko da ya fara martani, kuma ya ɗauki tawagarsa suka je har ofishin da ke gidan gwamnati inda ake kai ƙarar tuhumar Sheikh Lawan Abubakar Triumph ɗin, kamar yadda wa'yancan mutanen 'yan ɗariƙa suka kai takardar gidan gwamnati akan a kama Sheikh Lawan Abubakar Triumph ga furucin da yake yi akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To su ma su Dr. Abdallah Usman Gadon Ƙaya bayan jin hakan suka haɗu suka je, duk mun kawo muku rahoton hakan. Inda yanzu za ku ji saƙonsa ga gwamnan jihar Kano Abba Kabiru Yusuf da ya daure ya yi adalci, wannan shi ne zai nuna cewar lallai jajirtaccen gwamna ne. Sannan Dr. Abdallah Usman Gadon Ƙaya ya yi addu'ar Allah Ubangiji ya zaunar da jihar Kano lafiya. Ya dai magantu kuma ya yi tsokaci haɗe da addu'a, sai ku gyara zama domin jin furucin nasa da addu'ar tasa.
Ya sa mu cika da imani.
To, masauraro, duka-duka a nan muka zo ƙarshen shirin, sai in Allah ya kai mu sati mai zuwa. Kada ku manta, za ku iya ci gaba da turo da tambayoyinku a cikin group ɗin Malama Hafsat wanda suke ciki, sannan za ku iya ci gaba da turo da tambayoyinku a shafin Dr. Abdullah Usman Gadon Ƙaya da ke Facebook da TikTok, da kuma Injiniya Abdullahi Adam Musa da yake Facebook da TikTok. Sannan za ku iya kallon wannan shiri kai tsaye idan an gama a shafin Dr. Abdullah Usman Gadon Ƙaya da ke YouTube. Sannan akwai lambar waya ta WhatsApp wacce za ku iya turo tambaya ita ma, +2348098459565. Muna godiya da wanda suka ɗauki wannan shiri kai tsaye, akwai Salis Muhammad Nasir Taraba da kuma Lukman Bello Nawaila da Ahmad Ibrahim Gidado da kuma Aminu Ibrahim Abu Ibrahim
Giyaɗe.
Giyaɗe. Sannan da kuma wanda ya babban editan wanda yake gyara wannan tambayoyi, Malam Abdullahi Rabi'u Mustapha. So duka duka anan muka zo ƙarshen shirin, sai malam ya rufe mana da addu'a. Akwai masu turo addu'o'i da wanda suke kallon shirin nan kai tsaye, su ma duk suna buƙatar addu'a.
To, akwai ƙari da aka samu shi ma dai na hanyoyin kafafen yaɗa wannan shiri. Akwai S Radio da take da cibiya a nan Kano, sannan kuma na san tana da wani reshe a Abuja. Su ma za su ci gaba da sa wannan shiri insha Allah, za a rinƙa jin fatoyin a audio kenan. Zuwa sati mai zuwa za mu faɗi lokacin da za a rinƙa sawa saboda wadda ba su samu saurara ba. Da kuma Sunna TV Kano, a su ma da za a iya kallon shirin a ciki kai tsaye a kullum idan ana yi. Sunna TV Kano live kenan, shafin Sunna TV Kano live. Duka waɗannan mutane da suke taimakawa wajen yaɗa wannan alheri, Ubangiji Allah ya saka musu alkhairi, kuma muna roƙon Allah, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, ya kare mu da dukkan fitintinu. Muna roƙon addu'a ta musamman ga wannan jiha tamu ta Kano. Duk wanda yake cikin Kano ya san a cikin wannan satin Kano ta ɗau zafi sosai. Akwai rigingimu da yawa, kuma abubuwa ne da suka shafi addini. Muna fatan waɗanda suke ƙoƙarin kunno mana wannan fitina, kada Allah ya ba su nasara.
Amin.
Duk wanda yake so ya kawo tashin hankali a wannan gari na Kano, ko ta dalilin addini ko ta dalilin siyasa, Allah ka ba shi nasara.
Amin.
Allah ka kwantar mana da hankali. Wannan abubuwa da suke ta faruwa yau da gobe na ƙoƙarin kawo tashin hankali da firgici da tsorata akan abin da ya shafi rayuwar mutane, Allah ya yi. Muna roƙon sauran jihohi da duk wanda suke sauraron mu, Kano dai a wannan karin ai mata addu'a. Ai mata addu'a kuma.
Ita gwamnati Allah ya bata kyakkyawan tunani, Allah ya bata ikon yin daidai, kuma Allah ya raba ta da yin zalunci, kuma Allah ya raba ta da ɗaukan zigan mai ziga. A yanzu ne ake gane shugaba ya isa shugaba, kuma a yanzu ne ake iya fahimtar zurfin tunanin shugaba da kuma sani ya kamatansa. Kuma dukkan wani abun da mutum zai yi, to ya tuna akwai Allah a ciki, kuma Allah shine mai maganin dukkan wata tsiya. Sannan duk wanda yake nufin ɗan uwansa da sharri kuma, to shi ma wataƙila akwai sharrin a gindinsa bai sani ba, sai an bankaɗo shi. Muna fatan dai Allah ya zaunar da mu lafiya. Duk wanda yake nufin mu da sharri kuma Allah ya tozarta shi. Masu maganganu da surutai na tada fitina, wajibinku ne ku jami'an tsaro ku rinƙa bin Facebook da WhatsApp na mutane. Duk wanda ya fito yake faɗin maganganu na hargitsa mutane da tada hankali, to ba sai an kawo muku ƙararsa ba, ku riƙe shi kurum ku kama shi, jikinsa ya gaya masa, don kada ya tayar wa mutane hankali. Ransa shi shi kaɗai bai fi ran mutanen Kano ba. Musamman jami'an tsaro masu farin kaya, wajibinku ne ku rinƙa lura da abubuwan da ake a garin nan na Kano, da maganganu da mutane suke yi, da tunzura mutane da ake ta yi akan fitina. Dole ne ku sa ido kuma ku bibiya. Idan ba ku yi ba kuma ba ku yi aikin ku ba yadda ya kamata. Ita kuma gwamnati Allah raba ta da siyasa da saka siyasa a cikin al'amura na addini. Kuma muna kira ga gwamnati ta yi taka tsantsan, kar ta bari rikicin addini ya ɓalle mata a jiharta. Duk gwamnan da ya bari aka tada rikici da fitina na addini, to wallahi bai isa ya kwantar da rikicin ba. Muna cewa Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Sai a yi amfani da shawarwari da tunani mai zurfi. A nan ake gane ƙwararrun 'yan siyasa, in mutum ya iya shugabanci. Kuma a nan ake gane lallai wane ya cancanta ya zama shugaba. Lokacin da fitina ta danno masa, yaya zai iya warwarewa abin da ya faru ta hanyar diflomasiyya da kuma hanyar sanin ya kamata. Babu wani addinin da zai so a tada hankali, kuma ba wani mai addinin da zai yadda ya bari a zalunce shi. Don haka mu kiyaye, mu kiyaye. Kuma mu dai abin da muke gaya mutane su zauna lafiya. Ba muna cewa a zauna lafiya don muna tsoro ba ne. Duk abin da wani zai zo ya faɗa na barazana da hayaniya, muna da masu yin wannan abun har da ƙari. To amma da'awar mu, aƙidar mu ta kira mu mu zauna lafiya da mutane. Amma ba ma jin tsoron wani ko barazanar wani da mace ta tsuguna ta haife shi ko waye shi. To amma mun fifita a zauna lafiya, hankali ya kwanta. Wallahi ba don tsoro ba ne ya sa muke cewa a zauna lafiya. A'a, muna so a zauna lafiya don sai da zaman lafiya za mu samu mu yi addinin mu, sai da zaman lafiya za mu samu mu yi da'awa, sai da zaman lafiya ɗan kasuwa zai je kasuwa. Allah ya ba wa Kano lafiya da zaman lafiya, kuma Allah ya kare dukkan wasu fitintunu, Allah kuma ya kare dukkan duk abin da zai tada hankalinmu, Allah kuma ya zaunar da mu lafiya. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To wannan kenan. Kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi. Da wannan muke addu'ar Allah Ubangiji ya zaunar mana da Kano lafiya. Shin me za ku ce akan wannan bayanin na Dr. Abdallah Usman Gadon Ƙayan? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Kuma sannan wane fata kuke yi wa Sheikh Lawan Abubakar Triumph ɗin? Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.